Sabuwar sanarwa ga waɗanda suka nemi aikin 'yan sanda. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta fidda sabuwar sanarwa. Wato za a fara screening a ranar Talata 1 ga watan 2 na wannan shekara na 2022, sannan kuma zuwa ranar 20 ga watan 2 na wannan shekara na 2022. Rundunar 'yan sandan dai ta fitar da wannan sanarwar ne a shafin su da yake kan Facebook da kuma sauran shafukansu, yayin da suka ce dukkanin wanda ya san ya cike wannan aiki na ɗan sanda na shekarar 2021/2022, wato wanda aka cike a watannin da suka gabata, wanda a cikin channel ɗin na kawo muku yadda za ku cike ɗin wanda aka ɗauka. To yanzu sun fitar da sanarwar ranakun da za su fara screening. Abubuwan da ake buƙata kowane mai zuwa screening ya kasance shine, na farko ya kasance kana da katin ɗan ƙasa, ka tafi da national ID card ɗinka, sannan kuma ka tafi da original takardunka, wato takardunka na shaidan kammala karatu, wato certificate ko ince result ɗinka, da kuma copy da kuma original. Sannan kuma ana buƙatar date of birth ko declaration of age, shi ma aka yi printing out ɗinsa sai ka je. Baya da haka ana buƙatar guarantor form, wato guarantor form ɗin wanda bayan ka kammala cikewa suke baka, wanda aka yi printing ɗinsa shi ma a cike ma, shi ma ana buƙatar ka je da shi. Sannan kuma ana buƙatar ka je da t-shirt haka fara da kuma gajeren wando. Wannan dai shine sanarwar da suka yi a shafin su, wanda kuma dukkanin wanda ya san ya cike sai ya jira wannan rana ta 1 ga watan, ko kuma in ce ta ranar Talata 1 ga watan 2 na shekarar 2022 har zuwa ranar 20 ga watan 2 na shekarar 2022. To Allah Ubangiji.